Matan ƙungiyar tsofaffin sojojin jihar Kebbi inda suke yabawa bisa ga tallafin abinci da suka samu daga gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu a ƙarƙashin jagorancin Ahmed Shehu, shugaban tsofaffin ƙungiyar sojojin ta ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. A lokacin da yake gabatar da jawabinsa a yayin rabon wannan tallafin, ya yaba ƙwarai da gaske tare da godiya bisa haɗin kan da matan suke basuwa.
Allah ya ba mu dama da iko da mun ka iya haɗa kan iyayenmu wuri guda. So ba iyawanmu ta ba, ikon Allah ne. Sannan kuma cikin hukuncin Allah ga abubuwan da mun ka samo ta gehen gwamnati, mun samu shinkafa, mun samu gero, mun samu masara, wanda kuma cikin hukuncin Allah za mu raba ma iyayenmu waɗanda sun ka rasa mazajensu. So duk waɗanda annan in Allah ya so da kowa zai samu, har waɗanda ba su taho ba kuma cikin hukuncin Allah za su samu.
Wasu daga cikinsu sun yaba ƙwarai bisa ga wannan tallafin da suka samu, inda suka bayyana shi a matsayin abin da ba su taɓa samu ba tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiyar zuwa yau.
Tun godiya ma ba iyaka. Wallahi mun ji daɗi kuma ba mu taɓa samun haka ba. Ran da muke shekara, kila miji na shekara kusan 20 da rasuwa. Mu taɓa samun haka ba. Wanga bawan Allah ba abin za mu ce sai godiya. Wanda ya yi muna Allah shi mai. Kuma ya rirriɓiya mishi, kuma muna fata Allah kyautata baya ne.
Ubangiji Allah dai ya ba da lada. Mun gode dan wanga abu ba mu taɓa samu ne ba, ba a taɓa yi ne ba. Amma yanzu zama nai ga wuri Ubangiji Allah ya ba mu. Mun samu babu irin ciyaman ɗin da ba su hau ba, amma ba mu samu ciyaman na gari wanda ya yi muna wanga ƙoƙari ba.
AB Shuta, Equity TV.